Allah ya kawo mai shifa da afiya da gaggawa in bai da lafiya. Amma na hango wannan abubuwan kamar dama zai faru, to Allah ya zaɓo mishi abin da ya fi mishi alheri. Ka san shi harkan shugabanci, mun ga shugabannin fati da yawa a ƙasar nan. A wannan shugabancin da muka yi din, na aiki da shugabanni da yawa na fati, su Omoizoke, su Itebe, duk sun zagaya suna zuwa offices na state, su je visit, su je tour, a zona da su, a haɗu, a yi maganan shugabanci na fati, a rubuta report, su karanta, su yi reply. Amma fati yanzu sai ya zama kamar irin wasan kwaikwayo na Kannywood. Shugabanni sun zama kamar wasu abun wasa, ba su zama ma serious ba. To dai ya tafi yanzu, kuma Allah ya zaɓo wa fatin mu shugaba wanda zai zo haɗa kan mutane. To Malam Aminu, Allah ya kawo mai shifa da afiya da gaggawa in bai da lafiya. Ka san shi harkan shugabanci, mun ga shugabannin fati da yawa a ƙasar nan. A lokacin NPN, Adisa Akinloye yana shugaban fati. In za a yi taron fati, Shagari yana riga shi zuwa wajen, sai ya zuwa bayan Shagari. Abin da yake yi, in Adisa Akinloye ya zo, su Shagari za su tashi su tsaya. To akwai karamci, an karrama wa fati. A shi kuma an yi shugabanni da yawa wannan. Ni na yi sakataren fati wajen shekara 7 da wata 8. A wannan shugabancin da muka yi din, na aiki da shugabanni da yawa na fati, su Omoizoke, su Itebe, duk sun zagaya suna zuwa offices na state, su je visit, su je tour, a zona da su, a haɗu, a yi maganan shugabanci na fati, a rubuta report, su karanta, su yi reply. Amma fati yanzu sai ya zama kamar irin wasan kwaikwayo na Kannywood. Shugabanni sun zama kamar wasu abun wasa, ba su zama ma serious ba. A harkan nan shugabanci ne Allah yake ba mutane, sai su ɗauke shi su mayar da shi kamar wani abun drama. Lokacin wayannan mutanen da nake gaya ma din, an nuna abin da ake kira purposeful leadership. Sun karrama party, sun yi aiki sosai, amma yanzu sai aka zo kawai abun kamar wani wasan yara. To dai ya tafi yanzu, kuma Allah ya zaɓo wa fatin mu shugaba wanda zai zo haɗa kan mutane. Abin da muke so haɗin kai. Ko abin da ya faru a Gombe, kai shugaba na fati ka kasa manejin abu, ka zama kana mayar abun kamar wasan yara, bai yi daɗi ba. So ni amma na hango wannan abubuwan kamar dama zai faru, to Allah ya zaɓo mishi abin da ya fi mishi alheri. Amma mu kuma a arewa tunanin da muke, Allah ka mana wani shugaba ko da kai na ya fi ke wanda kuma yana da karamci, zai haɗa kan fatin nan ta zama tsintsiya maɗorin ki ɗaya.